Mai ruwa ya ce fa'abkat wallahi kullu man kana hadiran fil majlis, duk wanda yake gurin sai dai barke da kuka. Daga nan wata mace daga cikin Bani Hashim ta miƙe ta dinga wato nurba, tana kururuwa akan al-Imam Hussein, tana cewa Husaina ya habiba ya sayyida ya sayyida ahla baita ya ibn Muhammada ya rabi al-aramil wal yatama ya qatila auladul adiya. Wannan kururuwa da wannan mata take nan ma kowa ya kuma barkiya da kuka. Sannan Yazid ya ce a kawo masa kwagiri. Da aka kawo masa kwagiri an aje kan al-Imam Hussein. Yazid ibn Muawiya la'natullah alayhi ya ɗau kwagirin sa yana cokalawa a bakin al-Imam Hussein. Tsokalan bakin al-Imam. Akwai wani sahabi da ake kira Abu Barzah al-Aslami. Abu Barza ya ce wai haka ya Yazid, kai shan ka ya Yazid, yanzu wushiriyar dan Fatima kake sa kwagiri kake cokala. Ina shaidan maka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana sa labbansa masu albarka a wannan wushirya ta Imam Hussein, yana sumbatar al-Imam shi da dan uwansa Hassan, yana cewa antuma sayyida shababi ahlil janna. Qatar Allahu qatili kuma a wannan guri a babar za yake ce Allah ya tsine wanda ya kashe ku, Allah ya tsine masa, Allah ya masa tanajin makoma, makunyin makoma. Mai ruwaya ya ce a nan Yazid ya fushi, isha a ɗauke shi a wurga shi waje. Dattijo haka aka kamo a babar zaton asalin aka wurgo da shi waje daga fadar Yazid. A wannan gurin ne Yazid ibn Muawiya la'anatullahi alaihi ya waƙa baitukan Ibn Zaba'ara, Abdullahi ibn Zaba'ara, inda yake cewa laita ashiyahi bi badrin shahidu jaza al-khazraji min waqi al-asad. Fa Yazid ibn Muawiya saboda ƙaryata ta da sama cewa babu wani wahayi da izo. Lastu min khindifa in lam antaqim min bani Ahmad ma kana fa'al. Lokacin da Zainab al-Kubra salamullahi alaiha ta ji abin da Yazid ya faɗa a nan ta miƙe ta ce alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi ajma'in. Allah ya yi gaskiya yayin da yake cewa sun makana aqibatul ladina asa'u su'a an kazzabu bi ayatillah wa kanu biha yastahzi'un. Yanzu Yazid kana tsammanin dan ka kunta ta ƙasa a gare mu, mun waye gari a hannunka kamar yadda bayi ke tsintar kansu a hannun wato waɗanda suka zalunce su. Kana wannan ka sani ya faru ne saboda munin matsayin da kake da shi a wajen Ubangiji. Saboda haka za ka ɗaga karan hancinka ka hura kanka kana mai farin ciki lokacin da kaga duniya ta tabbata gare ka, al'amura sun tsaru gare ka, yayin da mulkinmu ya tabbata a hannunka. Fa mahlan mahla, ka taka sannu, ka taka sannu. Ka manta da faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake cewa wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairan li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum azabun muhin. Kada waɗanda suka kafirce su zaci jinkirin da muke yi alheri ne gare su, muna yin jinkiri ne gare su don su ƙara laifi kuma mun musu tanadin azaba ta wulaƙanci. Yanzu Yazid yana daga adalci kai ɗan dulaka, wato waɗannan da ba su musulunta ba sai da duk ƙofar kafirci aka kulle, ba su musulunta ba sai da aka kulle gidajen giya, gidajen magajiya an kulle, sannan suka musulunta don ba inda za su ɓuya. Kana tsammanin yana daga cikin adalci ka kange matanka da bayinka a cikin ɗakunansu, amma ka fito da 'ya'yan manzon Allah babu hijabi ana kora su kamar yadda ake kora bayi na Turku da Dailam? Kana ganin hakan adalci ne? Ya Yazid, ka keta suturar, ka bayyana da fusakunmu gabarin mutane, ka sa makiya su ne mana dariya, an kora mu daga gari zuwa gari, makusata da manisata suna kallon mu, ba mu da wani ne namiji wanda zai ba mu kariya, ba mu da wani wanda zai tsaya akan al'amarin mu. Ka sani ya kai Yazid, lalle Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanada wa irinka azaba wacce take mai raɗaɗi. Sannan ka tara mu ka ne mana dariya keta, har kake cewa fa ahallu Lu farahan, wai da kakanninka na Badar sun yi farin ciki, sun yi murna, sun yi shewa, sannan su ce ya Yazida la tushad, ya Yazida ba za ka yi abin kunya ba saboda ka rama musu abinda manzon Allah ya kakanni ka. Saboda shi Yazid abinda yake faɗa, abinda manzon Allah ya kakanninsa a Badar, to yau da kakanninsa za su dawo da sun sa masa albarka saboda me ya rama musu abinda Muhammadu ya yi wa Utba da Rabi'a da Shaiba, to yau Yazida ya ɗaukansa. Qad qatalna al-qarma min sadatihim fa atadalna maila badrin fa atadal. Mu ma mun kashe babba daga cikin su. In mun ɗauko Shaiba da Utba da Rabi'a muka haɗa da Husaini, sai mu ga haɗin yayi. Muhammad ya kashe kakanninsa, ya kashe uban uwar ubansa, ya kashe ɗan uwan uwar ubansa Hind. To yau shi kuma ya kashe ɗan Muhammadu Rasulullah. To haka yana cewa to an yi canja ras jiya, yau mu mun rama. Zainab salamullahi sama sun yi duhu har kana yin jinjina ga wato iyayenka da magabatanka, to ya kusa ka gangare wa wata magangara wadda in ka gangare wa wannan magangara za ka yi kwaɗayin ina ma a ci a shanye kake, ko a kurumce kake, ko a makance kake, ina ma baka faɗa abin da ka faɗa ba. A nan ta daga hannu ta yi addu'a, ta ce Allahumma khudh bi haqqina wantaqim mimman zalamana. Allah ka karɓa mana haƙƙinmu, ka yi hukuma ga wanda ya zalunce mu. Wahlul ghadabaka biman safaka dima'ana. Allah ka saukar da fushinka ga wanda ya shekar da. Wallahi ba fatar wanda ka fi da in ba taka ba, ba naman wanda ka yanyana in ba naka ba. Za ka gangare wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku haɗu da shi a gaban Ubangiji, ya neme ka da ƙarar jinin zuriyarsa da ka shekar da alfarmarsa da ka keta, yayin da Ubangiji zai tara tsakaninka da shi. Ta kuma faɗin Ubangiji da yake cewa wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Tace ya ishe ka Allah a matsayin mai hukunci, Muhammadu kuma abokin faɗanka, abokin shari'arka kuma shine Muhammadu Rasulullah. Sannan Jibrilu shine lauya. Wa sayalamu man sawwala laka wa makkanaka min riqabil muslimin, wanda ya daura ka a wuyan musulmi, ya tsara maka abin nan da kai, wato ubansa kenan Muawiya, da sannan zai san abin da yi. Bisa lizalimin badala wa ayyukum sharru makanan wa adhafu jundan. Kuma da sannu za a san wane ne mafi munin matsayi ko mafi raunin runduna daga cikin ku. Idan ka jawo musibu sun same ni, lallai na san hakan ya faru ne saboda kai alƙalamin ka bai da girma. Sannan ina kuma girmama irin wato musibar da za ka haɗu da ita. Ka sani dukkan abun mamaki ya ƙare wato ga kisan rundunar Ubangiji, wanda yake jagoranta su shine rundunar shedan wacce take ƙarƙashin 'ya'yan ɗulaka. Ga hannayen kunin yanzu suna ɗiga da jinananmu, ga bakunan mu nan, a ga bakunan kunan sun cika da naman mu. Lallai waɗannan wato musibobi ne da za su dinga bin ku, waɗanda ba za su rabu da ku ba har sai kun haɗu da Ubangijinku. Mu kuma zuwa ga Ubangiji muke kai ƙarar ku. Ya yaze ka kulla ɗin makircin ka kai, fakit kaidak was'a sa'ayak wa nasib juhdak, fa wallahi la tamhu dhikrana wa la tumita wahyana wa la tudrika amadana wa la turhid anka araha. Waɗannan kalmomi ku haddace su ko ku rubuta su. Fakit kaidak Zainab, fakit kaidak. Ku da kuke zaune a nan 'ya'yan Fatima ta Zahra, mu'jizar wannan lafazin, wannan lafazin ɗaya daga cikin mu'jizarsa shine wujudin ku a nan. Ba dan wannan lafazin ba da babu ku a wannan guri. Fakit kaidak was'a sa'yak, ka ji irin makircin da za ka yi, ka ji irin ƙoƙarinka da za ka yi, ka kafa dukkan ƙoƙarinka ka kafa shi, amma na rantse da Allah, fa wallahi la tamhuwa dhikrana, wallahi ba kai saka shafi ambatan mu ba. Duk abin da za ka yi, a yanka, A kashe, a ƙone, a wawashe, ai duk abin da za ka yi. Zainab ta dubi Yazid ibn Mu'awiya la'natullahi alayhi. Fakid kaidak was'a sa'yak wa nasib juhdak fa wallahi lan tamhu dhikrana. Na rantse da Allah ba kai saka shafi ambatan mu ba. Na rantse da Allah ba kai saka shafi ambatan mu ba. Wala tumita wahayana, ba kai saka kashe wahayin mu ba. Wahayin mu zai wanzu. Wala tudrika amadana, kuma ba za ka iya riskar makuran mu ba. Sannan kai kuma wala turhid anka araha, abun kunyar da ka jibga wa kanka da danginka baka da ruwan wanke wannan abun kunya har ƙarshen duniya yana nan. Fakid kaidak was'a sa'yak wa nasib juhdak fa wallahi la tamhu dhikrana wala tumita wahyana wala tudrika amadana wala turhid anka araha. Ba abin da zai zo, ba duniyar da za ta zo a wanke wa Yazid da wannan kashi da ya damalmala kansa a ciki, babu wannan rana. Wa hal ra'ayuka illa fanad, shin ra'ayin naka ba ƙarya ba ne? Wa ayyamuka illa adad, kwanakin ka sauraro su ƙari a lissafa suke, a kirge suke. Wa jam'uka illa badad, taron sojanka da madafa bayan kwana nawa ne za su ƙare su tarwatse. Yawma yunadi munadi ala la'anatullahi ala zalimin, ran da mai shela zai shela ita tsinuwar Allah ta tabbata akan azzalimai. Azzaliman su ne wa Yazida da ubansa da magoya bayansa. Falhamdulillahi alladhi khatama li awwalina bis sa'ada. Mun gode wa Allah da ya cika wa na farkon suka tafi cikin arziki. Haka muke mutuwa, duk wanda zai mutu zai mutu mutuwar sa'ada, mutuwar sa'ada wal maghfira, da gafara daga wajen Ubangiji. Wa li akhirina bi shahadati war rahma, na ƙarshen mu kuma samuwar shahada da rahma. Wa nas'alullah an yukmila lahum thawab, muna roƙon Ubangiji ya cika musu lada. Wa yujiba lahum al-mazid, ya wajabta musu samun ƙari. Wa yuhsina alaina al-khilafa, mu kuma ya kyautata mana maiwa. Innahu rahimun wadud wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan ita ce khutbar Sayyida Zainab salamullahi alaiha a gaban wa? A gaban Yazid ibn Muawiya lanatullahi alaihi. Wannan khutba ta Sayyida Zainab salamullahi alaiha, wato irin jarumtar da ta bayyana a cikin ta. Yazid imperator ne na lokacin sa, sarkin duniya ne. Wata mace ta tare Yazid tana gaya masa irin waɗannan kalmomi masu ɗaci. Gwamnati irin ta wancan lokacin ba gwamnati ce da kake haɗawa irin ta Buhari ko makamantansa ba, ba irin wannan ba ne. Gwamnati ce da a ɗakin ka kake jin tsoron ka fito ka soke shi. A zuciyarka ma in kare za ka zage shi, ji fargaba kake kar wani ya ji zancen zuciyarka, balle ka furta kai da wani. Yau a wayi gari a majalisin Yazid ibn Muawiya, Zainab salamullahi alaiha tana tarasa da waɗannan kalmomi masu ɗaci, masu zafi. To suna wannan halin ne sai wani mutumin sha daga cikin irin 'yan fada, wani tsinanne daga cikin tsinannun 'yan fada. Wa nazara rajulun min ahli Sham ila Fatima bint al-Husayn. Akwai yar Imam Hussein da ake kira Fatima. Wani mutum dan fada sai ya kalle ta, ya ganta da sura kyakkyawa, sura ta Hashimawa, ta Alawiyawa. Sai dubi Yazid ibn Muawiya, sai ce: "Ya amiral mu'minin, habli hadhihi al-jariya." Sarkin mu'mini, wannan yarinyar, wannan baiwar ka bani ita ta tafi gidan ta zo ta yi mun bauta, ina buƙatar ta, ina son ta. Wannan baiwar da take magana wace ce ita? Fa qala Yazid la'anahu Allah, hadhihi Zainab. Shi Yazid ce masa wannan Zainab ce, dai Imam Ali. Sai ce to wannan yarinyar fa? Sai ce hadhihi Fatima bint al-Husayn. Wannan zai Fatima ce yar Husayn. To shine Shami da kansa, shi wannan mutumin sha wanda ya ce fa a bashi Zainab, a bashi Fatima. Sai ce la'anata Allah ya Yazid, Yazid, Allah ya tsine ma albarka. Yanzu wannan 'ya'yan annabinka ne, taqtulu itrata nabiyika wa tusbi zurriyatahu, ka kashe itra annabinka ka mai da 'ya'yansa bayi. Wallahi ma tawahhamtu illa annahum sabyur rum. Ishe wallahi na zaci ribatattun yaƙin Romawa ne ka samu nasara a kansu ka kamo su. Ban taɓa tsammanin 'ya'yan Muhammadu Rasulullahi ba ne. Ashe 'ya'yan annabi ne? Allah tsine maka Yazidu. Faƙala Yazid, sai Yazid ya ce wallahi la alhaqannaka bihim. Ya ce oh, ni kake tsinewa, zaka bi layin su yanzu nan. Thumma amara bihi fa duribat unqahu. Shikenan wani shi a datse maka take, shi ma ka datse maka. Anan Yazid ibn Muawiya ce a nemo wani mai hurba ya zo ya hau kan mimbari ya hurba, amma abin da zai ya zagi Ali ibn Abi Talib, ya zagi al-Imam al-Husayn, ya zagi Fatima Zahra, abin da zai ke ya hau mimbari ya fara zagin al-Imam Amir al-Mu'minin da al-Imam al-Hasan da al-Imam al-Husayn da Siddiqatul Kubra, yana yaban Yazid da Muawiya la'anatullahi alayhi. Anan ne al-Imam Sajjad Zain al-Abidin ya daga murya ya ce wailaka ayyuhal khatib, ishtaraita mardata al-makhluq bi sakhti al-khaliq fatabawwa maq'adaka min an-nar. Ishe ya kai wannan mai hudba, ka Musa yardar mahalicci da yardar abin halitta, ka tanaji mazauninka a cikin wuta. Al-Imam salamullahi alaihi a nan ya matso kusa da Didi, Yazid ce kai mun izini da yi magana. Sauko wasu ya kunyata ni da iyayena gaba ɗaya, so da haka ba zan bashi. Suka ce lallai sai a bashi, ba bisa san Yazid ba. Aka yadda al-Imam ya hau kan waɗannan itace, saboda al-Imam bai kira wannan mimbari da mimbar ba, ya ce i'zan li an as'ad ala hadhihi al-a'wad, waɗannan ɗayan itatuwa da aka jera, bai kira shi da mimbar ba, saboda mimbari inda ake ambatan Allah ake manzon Allah salati, irin wannan mimbarul Husayn shine mimbari, amma wannan itatuwa aka tara. An fahimta? Al-Imam Sajjad lokacin da ya tashi mutane ba su san shi ba. Ayyubani wa man lam ya'rifuni ana unbi'uhu bihasabi wa nasabi, ana ibn Makkah wa Mina, ana ibn Zamzam was Safa, ana ibn man hamala ar-rukn bi atraf ar-rida, ana ibn man salla bi malaikati as-sama masna masna. Daga ina kake? Ibn Makka, ibn Mina. A'a, me hada shi da Mina? Dan tawaye, me hada shi da wannan? Ana ibn Muhammadin al-Mustafa, ni da Muhammadu Rasulullahi. Ta ina? Sai ya fara magana. Ana ibn Ali al-Murtada, ana ibn man daraba kharatim al-khalq hatta qalu la ilaha illa Allah, أنا ابن من ضرب بين يدي رسول الله بسيفين وطعنا برمحين وقاتل ببدر وحنين ولم يكفر بالله طرفة عين، ذاك جدي علي بن أبي طالب. متى الزهراء، أنا ابن خديجة الكبرى. شنو فاطمة تينا؟ أنا ابن من ذبها بكربلاء. Ni ne dan wanda aka yanka a Karbala. أنا ابن العطشان حتى قضى. Ni ne wanda har ya mutu, baban sani ya mutu da kishirwa ya mutu ba ba shi ruwa. أنا ابن من رأسه من جسمه في كربلاء ورأسه على القنا. Ni ne dan wanda jikin aka baro a Karbala, amma kansa kuma yana tsira kan mashi daga wannan gari zuwa wannan gari. Mutane suka barke da kuka. Mai ruwa ya ce fadajjal majlisu bin nahibi wal buka. Duka majalisun kuwa ya barke da kuka, har mutane suka yi yunƙurin kamar su je su dadubo Yazid daga kan kujerar la'anatullahi alaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Imam Sajjad yana tsaka da huduba, Yazid sai ya nufin ya yanke masa huduba, sai ya dubi mai ladan mai kiran sallah ce ta shahida biha sam'i wa basari wa lahami wa asabi wa idami lillahi rabbil alamin. Mai kiran sallah ya ce wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Al-Imam Sajjad iltafata ila Yazid wa qala ya Yazid, Muhammadun hadha jaddi am jadduk? Wannan Muhammadin da ke cikin kiran sallah kakana ko naka? Fa in qulta innahu jadduk faqad kafarta wa athimta, fa in qulta innahu jaddi falima qatalta walidi wa asbaita iyala. Amma in kace ni kakana ne, to me yasa ka kashe babana? Me yasa ka mai da 'ya'yan babana da matarsa suka zama ribar yaƙi? Duk kiran sallar da za a yi babana ake ambata a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wajenka sai abubuwa guda uku su kaɗai nake da buƙata daga gare ka. Na farko, ina so ka nuna min mahaifina in gan shi, ka ɗauko min ga mahaifina. Inda hali ka bani mai da kan mahaifina in binne shi a Karbala. Na biyu, abin da aka ƙwace mana ka dawo mana da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na uku kuma, waɗannan matan idan kashe ni za ka nemo wanda zai mai da su Madina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan Yazid ya ce da shi, amma dai kashe ka na yafe maka, ba zan kashe ka ba. Kai za ka mai da waɗannan mataye zuwa garin su Madina. Kan mahaifinka kuma zan baka shi ka tafi da shi. A wata ruwaya kuma ya ce ba zan baka ba. Sannan abin da aka ƙwace muku zan ba ku abin da ifi wanda aka ƙwace muku. Sai al-Imam Sajjad ya ce, amma abin da aka ƙwace mana ba za ka ba mu wanda ya fi shi ba, domin a ciki abin da muka roƙa akwai abin kaɗin Fatima, magzan, abin kaɗi na Fatima ta Zahra. Sannan akwai makna, abin rufe kanta. Sannan akwai kilada, sarƙan wuyanta, murjaninta. Sannan akwai ƙamisuha, akwai rigar da take sawa. So da haka wannan turas ɗin, turas Ahlul Bait da turas aka san su. So da haka waɗannan kayan gadon mu ne, ba dukiya muke buƙata ba, ba ma buƙatar ka ba mu wanda ya fi wannan. Waɗannan ɗin da aka kafe su muke so, ka dawo mana da su. Ba ma buƙatar wani abu in ba wannan da aka ƙwace mana ɗin ba. Ya kushi Amirul Mu'minin, a wannan lokacin Yazid ibn Muawiya la'natullahi alayhi yasa aka kwance iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan aka yi nufin sarrahawa da su, wato a kaɗa su zuwa Madina. Aka haɗa su da abokan tafiya, aka taho da su a halin kunci da damuwa. Wani abu da yake da muhimmanci a zamansu na Sham, lokacin da suka zo daransu na farko, akwai musiba babba da ta faru. Da mai agaji bai da mai taimako, saboda mai ba zai miƙa wa mutuwa wuya ba. Sai ta fashe ta kuka. Al-imam ya fara mata ta'aziyya: sayaqulu ba'di ya Sukainatu fa'alami minki al-buka'u idha al-himam dahani, fa idha qutiltu fa anti awla billadhi ta'atinahu ya khiratan niswan. To duk an tafi da su sha. Ruqayya kullum al-imam da daddare kafin ta yi bacci ya zo ya mata hira, ya mata hira, ya rarrashe ta, ta yi bacci a cinyarsa. Dare ya yi, al-imam bai zo ba. Ruqayya shekara 5, Zainab gwaggwanta, amma Zainab uridu abiyal Hussein, ina son ganin babana Hussein. Zainab ba ta da jawabi sai kuka. Amma Zainab uridu abiyal Hussein, na san ga babana Hussein. Zainab ba ta da jawabi sai kuka. Ruqayya ta damu.
Amma Zainab uridu abi al-Husayn. Na buƙatar ga babana, dare yayi, ba zan iya bacci ba idan bai zo ba. Kukan ta ya dinga ɗaukakuwa har Yazid ibn Muawiya ya je kukan ta ce wannan kukan nan me aka ce wata ƴar Imam Hussein ce wai take son ganin sa. Da kyalle aka zo aka dangwarar da shi a gaban Ruqayya. Lokacin da Ruqayya ta ga tire a gabanta sai ta kaddara abinci aka kawo mata. Sai ta dubi Zainab ta ce da ita, amma Zainab uridu abi al-Husayn wala uridu ta'am. Mahaifina nake son gani ba yunwa nake ji ba. A nan da Zainab ta ce da ita, ki buɗe kyallen abin da kike nema yana ciki. Lokacin da Ruqayya ta buɗe kyalle ta yi arba da kan al-Imam Hussein, kai ne yanke ba tare da gangar jiki ba. Gemun al-Imam Hussein ya dame da jini. Ruqayya ta rungume kan al-Imam Hussein a kirjinta, ta fashe da kuka ta ce da shi, Aba ya Hussein, man alladhi qata'a ra'sak, man alladhi khattaba shaybaka bid-dima, man alladhi aytamani ala sigari sinni. Waye yanke kanka ya raba kan da gangan jiki? Ina aka baro gangan jikinka? Wane ne ya jike gemunka da jini? Waye mai da ni marainiya bai tausaya wa kankanta shekaru na ba? Ruqayya ta rungume kan al-Imam Hussein tana kururuwa da ta wani numfashi. Al-Imam Sajjad ya ce da Sayyida Zainab, amma Zainab, ارفعي البنية عن رأس أبيها فقد فارق روح الدنيا. Ki ɗauke ta daga kan mahaifinta, ta rasu, ta rasu, ta rasu, ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. إلى كربلاء فأين نتجه؟ قالوا جميعا ما لنا أهل في المدينة، كربلاء كربلاء. Ka tafi da mu zuwa Karbala, ba mu da kowa a Madina. يا نازلين بكربلاء هل عندكم خبر بقتلانا وما أعلامها؟ ما هال جثة ميت في أرضكم؟ بقيت ثلاث لا يدار مقامها. Lokacin da suka iso Karbala, Zainab, kowa ya tafi gurin kabarin nasa, amma Zainab ba ta da kowa banda Al-Imam Hussein. Ta zo kan Al-Imam ta tsaya tana magana da shi, ta ce, ɗan mahaifiyata, ɗabi'ar kowane matafiyi idan ya yi tafiya yakan zo da danginsa tsaraba. Ni ma ban yi daban da sauran dangogi ba, sai dai ni tsaraba ta ta sha bamban da irin tsarabar mutane. Wannan abin da ke hannuna tsaraba ce na kawo maka, kanka ne da aka yanke, shi ne tsaraba da na kawo maka. Sannan ta ce da shi, kar ka zarge ni da rashin mutunci, na tafi da ƴarka Ruqayya, amma dukan da Banu Umayya suka dinga mata ya kashe ta a Sham, mun baro ta a can. Daga nan suka kada zuwa Madina. Lokacin da za su kai sa Madina, Imam Sajjad ya ce da Bishr bin Hadlam, ya Bishr, babanka mawaƙi ne, ka je ka gaya mutan Madina abin da ya same mu. Bishr bin Hadlam ya zo ƙofar Madina ya tsaya, ya ala Yathrib la muqama lakum biha. Mutan Madina suka dinga barkowa, mal khabar ya Bishr? Al-Bishr yaqulu al-khabaru inda qabri Rasulillah. Sai an haɗa kabarin Annabi zan faɗi labari. Ya ala Yathrib la muqama lakum biha. Mutane suka dinga haɗuwa a kabarin manzon Allah. Ya ala Yathrib la muqama lakum biha. Da aka taru a kabarin Annabi, Bishr bin Hadlam ya fasa labari. Menene labari ya Bishr? Bishr ya ce, qutila al-Husayn fa'admu'i midraru, al-jismu minhu bi Karbala'i mubarrajun, والرأس.
نوح لفقد شقيقها تدعوه يا ابن الزاكيات الركئ. اليوم أصبغ في أذاك ملابسي سودا وأخضلها طلات الأدمؤ. اليوم شبوا نارهم في منزلي وتناهبوا ما فيه حتى برقئي. أنعم جوابا يا حسين أما ترى شمر الخنا بالصوت كثر أضلعي. كفى نسأل الدار التي خف أهلها متى أهلها بالصوم والصلوات. أفاطم لو خلت الحسين مجدلا وقد مات عطشانا بشط فراتي. إذن للطمت الخد فاطم عنده وأجريت دمع العين في الوجنات. أفاطم قومي يا ابنة الخير واندبي نجوم سماوات بأرض فلاتي. قبور بكوفان وأخرى بطيبة وأخرى بفخ نالها صلواتي. طيب.
Zinare da azurfa, amma ba kowa ne yake sanin darajar zinare da azurfa ba sai yan kaɗan daga cikin mutane. Yanzu in ka ɗauko zinare ma ka ce ga zinare, sai ce ya za ka yi min wasa da hankali, wannan za ka ci zinare, saboda bai san shi ba. Saboda wanda suka san zinare suka san kimarsa a cikin mutane ba su da yawa. Hakanan wanda suka san manzon Allah da iyalan gidansa suka san kimarsu ba su da yawa a duniya. Tsada ne da su, sai mai rabo ne yake samu. Kamar yadda zinare da azurfa a rayuwar duniya yake da tsada da wuyar samu, sai ga mai babban rabo da mai babban arziki na duniya zai same shi. To haka manzon Allah da iyalan gidansa sai ga mai rabo babba a lahira, mai babban arziki a lahira shi ne yake gane su. Saboda haka ya kamata a fuskanci wannan. Kar a ga shari'a a cikin wani sifa ta wulaƙanci, ko an ci zarafinsa, ko an kashe shi ya shahada, ko ya wani abu a ce to ai da sharifi ne, da ba haka ba, ba haka ba ne. Abin wato a gaiba ita sai wanda Allah ya sa haske a zuciyarsa shi ne zai gano girman su. Saboda haka ina kira ga dukkanin shurafa baki ɗaya mu tsaya wajen masala saƙon gidanmu, saƙon manzon Allah na bin Allah da tsoron Allah da yi don Allah da kaucewa duk abin da Allah ya haramta da ƙoƙarin kusanta a koyaushe cikin abin da Allah yake so, a ga cewa shurafa nan suna gaba. Duk inda za a yi wani abu na alkhairi a ga su ne a gaba, kar a ga suna baya-baya. Kuma lallai su sa Allah a zuciyarsu kamar yadda kakansu manzon Allah ya sa Allah a zuciyarsu. Ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To idan dai kai dan wannan gida ne, kai ma ka yi ƙoƙarin ka zama, tunda kai ba a yi maka wahayi, amma yi ƙoƙari ka kwaikwayi iyayenka da kakanninka wanda ake musu wahayi a cikin kowane aiki. Wannan shi ne abin da zan faɗa a taƙaice saboda lokaci ya ƙure. Da fatan wanda suka tunanin a shirya wannan Ashura, Allah ya saka musu da alkhairi. Dama dai kamar yadda a can madrasa Dr. Balla, Allah ya saka mata da alkhairi, ya koma ƙasar Iran, kuma muna fata za ku dinga sa shi cikin addu'o'in ku saboda masoyin Ahlul Baiti ne. Shi ma babarsa sharifiya ce, Mirza ne, amma masoyin Ahlul Baiti ne. Shi ya ɗau a Ashura madrasa ɗungurungun, a afuwan ranar Gadir ɗungurungun, ya ce sharifai ne za su dinga taruwa su gabatar da Gadir. Ga shi sai Shibli shi yake jagorantar wannan majalisi na duk shekara.
To alhamdulillah, wannan ladan jalsa namu ina fatan kowa zai hadiyarsa ga sai Zakzaky a fi wallahu. Allah ya kara masa lafiya, Allah ya cika masa muradinsa, makiyansa na fili da na ɓoye Allah ya karya su. Duk wanda ba sa son manzon Allah da 'ya'yan manzon Allah da koyarwar manzon Allah a ƙasar nan, in dai da gangan suke yi, Allah ka karya mana su. In ko ba su gane ba, in suna da rabo Allah ka ba su rabo, su ma su shigo a tafi da su. To da ina ganin da wannan nan ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أبدا والله يا زهرا لن ننسى حسينا.
والله يا زهرا لن ننسى حسينا.
كيف ننساك وفي القلب لهيب لمصاب الدوف واليوم العصيب، إذ تنادي إنني قومي غريب، هل لنا من ناصر هل من مجيب؟ ولقد رد على صوت اللعام إنما شتما ورميا بسهام، وأجابتك دعاء يا زهرا. أبدا والله يا زهرا لن ننسى حسينا.
والله يا زهرا لن ننسى حسينا.
يا حسينا يا ابن خير الأوصياء، طفلك المذبوح عنوان الفداء، ابنك طفلك المذبوح عنوان الفداء، دمك المسفوح رمز الكبرياء، بذلك الروح صلاة الأنبياء. كلما يرفع آذان الصلاة نذكر الرأس بأدراف القنا، وهو يتلو سور الذكر المبين. أبدا والله يا زهرا